Wannan ƙungiya mai suna PCRC, a ƙungiyar abokan 'yan sanda wanda take tsakanin al'umma da kuma 'yan sanda, sama da shekara 40 da kafa ta. Alhamdulillah, tana ayyuka ƙwarai da gaske, amma aikinta yana tafiya ne tare da ofishin Inspector General na 'yan sanda.
To ai dama kafin ayyukan, alaƙar ta muke son mu ji da 'yan sanda.
Eh, alaƙa shine abokan 'yan sanda ne, tare muke aiki da su. Sannan muna shiga tsakaninsu da al'umma. Inda al'umma suka so su zalunci 'yan sanda, muna shiga mu tabbatar ba a yi ba. Haka inda 'yan sanda suka nemi za su cutar da al'umma, muna shiga mu ga ba mu yarda ba. Sannan muna kasancewa masu faɗa wa 'yan sanda kamata a yi kaza, a yi kaza, a gyara kaza. Sannan hatta su kansu 'yan sanda da ke aikinsu har suke ritaya suke shiga wani hali, shi ma muna shiga tsakani don muna magana domin gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki, saboda yadda 'yan sandan mun sun aje aiki suke shiga wani irin hali. Haka kuma su 'yan sanda, idan muka ga akwai wani abu da suke ma al'umma wanda yake cutar da su, to muna ɗaukan matakin da duk ya kamata ya ɗauka.
To kawo yanzu waɗanne irin ayyuka ne wannan ƙungiya ta yi a nan jihar Katsina?
A muna ayyuka da yawa saboda muna da shugabanni a kowane division, ba local government ba. Akwai local government take da division biyu, kamar nan Katsina Local Government, division ɗinmu yanzu kaga ya kai kusan biyar ma. Saboda haka to mu muna hulɗa ne da division da kuma ofishin area command a nan Katsina kenan. To akwai kuma zonal AIG, kamar ofishin AIG akwai kwamiti da muke da shi a nan wanda mai girma fagacin Katsina yake shugaban wannan ɓangare ɗin. A haka kuma akwai ainihin can national wanda yake muna da shugabancinmu, wanda haka muke tafi da al'amura ɗin. A kullum muna da ayyuka da muke aiwatarwa.
Akwai misalan irin ayyukan da kuka yi?
Ayyuka da yawa da muke ba abubuwanmu, kamar yadda 'yan sanda suna yin abubuwa ba sani ake ba, haka namu. Saboda mafi yawa ya shafi abin da ya shafi tsaro ne da taimaka ma al'umma da shiga tsakani. Ai ba za ka je kana ta cewa a jiya mun yi kaza tsakanin 'yan sanda da al'umma ba. Ba abu ba ne da ake fitowa. 'Yan sanda duk operation ɗin da suka yi suka samu nasara, sai dai in akwai wani abu daga ciki abin da ake so a sanar da al'umma, sai a sanar da shi. So mu kamar haka aikin mu yake.
To kamar
Misali, a nan unguwar muna da matsaloli na insecurity misali. To saboda haka za mu yi ƙoƙari mu jawo hankalin 'yan sanda, mu sanar da su don su zama aware akan me ke faruwa a wannan wurin. Saboda shi ya sanya kusan ko'ina duk inda DPO yake ma muna da shugaba a wurin. So aikinmu yana tafiya tare ne.
To kamar ƙila in akwai wani saɓani da ya shiga tsakanin ƙila wani ɗan sanda da wani mutum, akan zo a tuntuɓe ku, ku je ku sasanta?
Ana tuntuɓar mu. Bari ka ji, idan ka je headquarter 'yan sanda a CIB, daga gefe akwai ofis wanda yake muka abun ga ɗin shi na sasanci. Na sasanci ne. In ka zo za ka kawo ƙara ofishin CID, za a shawarce ka. In kana buƙatar ku sulhu ne, ga wani ofis na wanda babban liman na headquarter 'yan sanda shi ke shugabantar wurin. So ko mun gyara wurin, duk abin da ya kamata a yi a wurin ana yin shi. So mafi yawan case in ya shiga wurin bai tafiya ga su waɗannan CID ɗin. Mutane suna son sulhu, kamar yadda kotunan mu ake akwai kotunan sulhu. To haka ga 'yan sanda mun buɗe ɓangare waɗanda yake sulhu ake so. Mafi yawa za ka ga yanzu 'yan sandan sulhu sulhu. So an ci gaba ƙwarai da gaske saboda irin waɗannan abubuwan da muke sanya mutane a kai.
Yanzu To mutum in zai shiga wannan ƙungiya, kuna ba da dama koko?
A kowa, amma yanzu mun canza mata tsari. Za ka nemi fom, za ka ga ƙa'idojin. Domin yanzu ba za mu yarda ka zama memba ɗinmu ba sai mai unguwarku ya sa maka hannu, sai ainihin DPO na 'yan sanda na wannan wurin ya sanya maka hannu. Haka kuma sai DSS a fom ɗinmu kan cewa su ma su ba mu bayani a kanka. Saboda saɓanin baya kowa ma yana iya abun ga saboda ya mallaki ID card ya riƙa gwada shi ɗan PCRC ne. To yanzu waɗannan sharuɗa ɗin aka cika, to shikenan sai mu baka membership, kuma kana buƙatar ID card za a baka. Sannan za mu riƙa kiran ka tarurruka. Akwai wuraren da 'yan sanda aiki ya musu yawa, mukan taimaka musu mu sanya 'yan life jacket ɗinmu mu riƙa taimaka musu wurin aikace-aikacensu. Kusan duk haka yake, ko ka zo ana hayaniya da su 'yan sanda, to kai ƙoƙari ka tabbatar da cewa me ke faruwa, ka tabbatar baka bar wurin nan ba sai an warware waɗannan abubuwa. So duk inda 'yan sanda ke aiki.
Daga ƙarshe, wane kira gare ka ga al'umma a taƙaice?
Al'umma su zo su taimaka mana, su riƙa ba mu rahotanni na abubuwan da ke faruwa, mu kuma mu sanar da jami'an tsaro domin ɗaukan mataki don ƙasar mu ta zauna lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.